A kwanta da shi, an taka shi ba yi ba, kuma ba za a gan kasa jan kasa ne wanda aka zuba su mala, ba haka yake ba. Akhraja Abu Dawud wal Hakim wa hanu Baihaqi wa Ibn Hazm in tariq Amr ibn Usman ibn Hani an Qasim bihi wa qala Hakim sahihi bi isnad, ya ce isnadinsa sahihi ne. Wa faqahu Zahabi wa ma Baihaqi faqal innahu sahih min hadith Sufyan at-Tammari wa qad radda alayhi Ibn Turkuman, ya ce wa hadha khilafu istilah ahli hadha shan, bal hadith Tammar as-sahu, ya ce har ya sahihi Buhari sun fito da Buhari da Muslim, Buhari ne ya fito da shi. Wa hadith Kasim lam yukhrij fi shay'in min as-sahihi, shi hadisin Kasim ba wani hadisin da ba Sufyan Tamari wannan ba daidai ba ne, don shi hadisi Tamari as-sahu ne, mafi inganci ne, saboda shi aka ruwaito ci Buhari da ina fatan gane. Kuntu hazaradin la yakfi. Albani kuma zai shiga da kujeji kenan, da ya saya mana yafi shi zai shiga duniya ne kai kawo mana dalilai wanda kuma zan mu abin nan mu saya nan wurin. Ina sai raddi ne akan abubuwa na karatun da aka yi da zai ƙyale mu mun fahimci wannan abin da yake sai ce nan. Bai haki ne yake cewa hadisin da ya kawo shi a nan ya fi inganci, shi ne aka masa raddi cewa ba haka ba ne, ba shi ne ya fi inganci ba. Hadisi da ya fi inganci shi ne hadisin da aka rawaito shi Buhari da Muslim. Hadisi Tamar kuma shi aka rawaito shi a cikin Buhari da Muslim. Allah ya samu dace. To Albani za mu shiga magana Albani a gaskiya shi kun manta karatu, ku bari mun zo yi shi zai goninta ilimi ne, shiga da mu jeji, fito da mu wanda bai mustala hadisi ba shi shawara insha Allah. Ba nin na'am a za a yi za a zo kasa yau ne zai maku yawan an saya nan daga baya yi shi na man za mu yi shi yanzu ba za ku ji daɗinsa ba. Eh, za a karanta shi a mai ha? Aho, ina yi shuru. A zo a ce wai Kasim Alkasim, wai har a ce Alkasim dan manzon Allah shi ne ma bai rayu ba. Ba zan gaya muku ba, ko ya je ƙoƙari. A yi kokara bincika. Awo, e karabiyan ne za ku faɗa ya umma, mi wa ya umma ya kashi kenan. Na ce sati mai zuwa. Ba ga ba fulatan ta ce sati mai zuwa ba. Eh, Allah ya yafe maku. Ai, abu da mu wannan Adab Mufrad. Abu da Adab Mufrad jama'a. A malaman ka bar sa dan zauna tukwa fahimci karatu. Tauhid ba mun gama ba? Na me? Oh, ba mu gama tauhidi ba? A saura me? Ta sai mun gama littafi biyu nan sai mun dokoci. Sai mun gama wannan tuku.
Ba gani ba? Hai jama'a. To, kaga ga daidai da naku. Yawwa, an gani? Babu menene? Aina yaq'udul a'id. Iyayenmu kullum na jawo hankalinku ne, saboda shaitan makiyanmu ne. Wata za ta ringa zuwa karatu hankali ta baya wajen karatu. Ta yi shekara barkatai halinta yana nan inda yake. Amma wanda take zuwa tana mayar da hankali yau ta ji ta gwada irin halinta, ta gan cewa wasu abubuwan ba daidai take yi ba. To in ta hada da roƙo Allah, shi tana roƙo Allah shi kaga Allah ya kawo da wannan. Sha yi a yi kafin Allah ya karɓi ranta, shi ta gani ta zama mutum ya kirki. Amma kin zo kin zama mugaffal, kin zo an karki ba wajen karatun. Ana zuwa na kina zuwa, ana yi kina zaune. Shi shekara dubu ba za ki canja ba. A ringa mayar da hankali, inda aka ce kare ba kyau, ki auna surutan naki, shin karyan kina yi ko ba ki yi? Ce karyan a cikin zance ya yawa, sai an rage. Cikin wata da safe yau zuwa yanzu karyan da ta yi ya kai 10. To, ce to karyan ba kyau, in da rage mana cikin zancen. Wata ba abin da take she tsine ma 'ya'yanta. Allah ya tsine maku, yaran ba sa ji hushi. Ana manganan rahama zuciya. Shi ki gan cewa idan ma za zama zuciya. Wata kuma tana son 'ya'ya fiye da Allah. ‘Ya'yanta, akan ‘ya'yanta kuma zai iya faruwa. Aikinta ta haɗa mijin da yaran, yaran su fi sonta fiye da uban, musamman za mata kishiya. Ta ce, zan tattara ‘ya'yana in rabu da shi. To, yaran sun tara gindinki suka shiga hakkin uban, ba za ka ji daɗi ba. A nan albarka zai su rasa. Ki tara katin banza babu albarka. In sun so ki ba so uban ba, sun shiga legima kuma. Duk hanyar da za a yi su so ubansu. Wannan shi ya fi maku alheri. Zuba mu ruwan. Ka amma ruwa da ya isa. Ruwan manawa ne ba lemu ba komai shi ruwan manawa ne saboda yan bala'in talauci irin naku. Ruwa da kof manawa ne. Allah akbar. Yar boko an yi karatu an yi digirin an doki aikin. Aikin likita ma ke yi na first class. Fadaran amma zuwa bani ruwa nawa ne ma wai. Ashhadu an la ilaha illallah. Ai ba kai zaka gaya ba. Akwai yan fadara ta tare da mu. Ai lalla shanin na ku sha Allah. Ah wallahi ba haka ba ni malam.
Ba wani bayan 'yan sojiya ma suna zaune, akwai 'yan kasuwa, akwai 'yan Dubai, amma ruwan nawa ne ma aka ɗauko kofu, kuma kofu na iyaye da kakanni. Tayyib, jama'a, littattafin dai yanzu kaga kitab jana'iza bayan an mutu ake mangana mutuwa, yanzu kuma Adab Mufrad yayin da mutum ya rashin lafiya. Mafi yawa malama ku zauna she ku ji karatun. Mafi yawa Allah yakan gyarbi dan adam da rashin lafiya, shi ke kai mutum kafiri. Wani lokacin kuma ba sha rashin lafiyan ba. Yanzu kitabul adab muna magana rashin lafiya, dan wanki yana da haƙƙi. In ba shi da lafiya a sha gaida shi. Ikan sa a yafi ma juna. Wani kakana wanda ya haifi mahaifiyata, lokacin rashin lafiya, akwai wanda ba su je sun gaida shi kuma kamar 'ya'yansa ne. Sauran ɗan kwanaki 2 zai bar duniya, shi suka je. Cewa ne kun ci sa'a da kun hadu a jinin da yake tsakanin mu tun da na rashin lafiya ba yanda za ka zo shi yanzu. Shi duka suka fashe da kuka, ba wuce kwana 2 ya bar duniya. Ka kusammani jini abun wasa ne. Kaga maman naki fuskan biyun da take da su dole na amar da hankali a zumuncinsu. Wanda ta haifi mamanki danginsa lalle ne da kakanki namiji da shi ma babansa da uwansa da duk waɗannan duk dangi ne su kai lama sha Allah da sai su ba. Da maman da ta haifi mamanki da danginsu, shi dangi ba shi da nisa. Kuma kina son aljanna, kula da dangi, kula da dangi. Dangi ba abun wasa ba ne, dangi ba kuma da ba na munafinci ba ne. Dangin da za ki gyawo su ki nuna masa addini da hada zumunci. Ya ce muna lamba 246, 246 ko? Mun ce babu, Imam Bukhari ce babu kenan aina ya kudul a'id, wanda ya je ziyara mara lafiya ina ya kamata ya zauna, ina ne ya kamata ya zauna, ya je ina ya kamata ya zauna. Mun yi karatu a nan cewa mace za ta iya zuwa ziyara namiji da suna da alaka, malaminsa ne, dan wansa ne, ije. Ba ce hijabin kudu a je mace ba ko mangar ma ba ta yi. Musamman Allah baya son munafinci. A kiyayi kallon namiji arha a zuba masa ido kullu ba matan ka ba mijinki ba. An ce a takaita, a yi daina yi da yawa, kada zai zama maka fitina da bala'i. Kallon ne an ki kallon sha'awan banza a ji shi, amma lalle aji a gaida shi. Kuna da dangi, kuna da komai, haka ne. Kai namiji kuma ba ce kar ka je ziyara mace da kuna da mutunci, shi ma an zo a dan sun koyar da kai ba a zuba mata ido ta rasa yadda za ta yi da kanta. Duk an gije wannan jama'a. Iblisiyanci ne, shanin shaitan ne ba a so. Shi shaitan ba shi da nasa shi fitina. To mun yi karatu a can cewa ziyara namiji da mace duk ya tabbata a wajen sunna. Mun yi irin waɗannan. Shi kallo bala'i ne. In namiji ka kalli mace har ka zo kana son ta, lalla mata aure ne, ita ba ta san kana son ta ba. Ka kalla yawo yana zuba, ita ba ta sani ba. Ba za ka aure ta ba, ba ta son ka. Ka tafi kana kwance kana tunan ita ba ta san ka kalli. Aka ce namiji mace kuma ka kalli namiji a titi, kin hada yawo, kin ce ina maka aure, bai sani ba.
Ki je ki ta fama da bala'in tunani, bai sani ba. Kallo bala'i na gare shi. Ta me amfanin sa? Ai jama'a. To, mun fada cewa ziyara mace ta je 'yar uwarta musulmi ba laifi. Aka ce 'yar uwanka musulma ba laifi, amma biyo ka'ida. Shi addinin musulunci ka'ida baya son zama kuma dabbobi ne. Shine shari'a abin da yake magana kai. Na fata an gane. Babu aina ya wanda ya je ziyara me ya kamata yi? Ina ne zai zauna? Ya ce hadasana Ahmad bin Isa قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني عمرو عن عبد ربه بن سعيد قال حدثني المنهال ابن عمرو عن عبد الله بن حارث عن ابن عباس. Waɗannan sahabai abadila na sun yi aiki. Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Amr ibn As, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud. Kana ji waɗannan bayan Allah abin da suka ma musulunci mata tarke. To ƴaƴanki za su maki addu'a wanda zai kara maki albarka. Yanzu da kike ga muna zaune, duk sabon da za mu yi da kai, shekara 1, shekara 2, watanni za a ringa cin, amma wanda kika haifa suna son ki kullum a cikin addu'a suke. Kuma haka za su ba da labarin ki, jikokin ki su ma addu'a. Ba abin da yake ni'ima ƴaƴa, amma shi kin tarbiyyanta da su. Amma kina zaune, eh zamani ne, yare na ta shan ƙwaya, eh zamani ne, ya za a yi ƙwaya? Kwaya Allah gara ba ki sami ‘ya'ya ba da a haifi ‘yan ƙwaya. ‘Ya'yan ƙwaya ba su da wani amfani, la addini wala duniya, ba su da wani amfani. Dan ƙwaya to bai iya sallan ba, hankali ma babu, duniya kuma babu, kaya ne kawai. Kuma kuke daura gindi, kuna daura masu gindi. Ba a sa ga iyaye zaunana, ba a sa ga iyaye cewa miji cewa gashi yaro suna shan ƙwaya, ba kwa fara. Kuna gan cewa fadansu aibi ne, wanda bai kamata ba. Yaranki sun fara sha ƙwaya, ringa ji tsoron Allah, ringa fada. Yanzu lanna mutum ya zo nan, ‘ya'yansa uku, ina direba ne. Ya ce, malam direba, ni tun da na tashi mata na ta rasu, ta bari ‘ya'ya maza guda uku. Na son matar ta rasu ta bari. Ya ce ‘ya'ya guda uku, ɗaya ya yi rida, guda biyu sun zama ‘yan ƙwaya. Ya ce yanzu na nema ne aikin da zan samu ce da kaina. Shekaran jiya, saboda rasa uwa ba ƙaramin bala'i ba ne. Rasa uwa, uwa ita ce gida. Amma ba kwa mai da hankali zancen tarbiyyar yara, shi zancen kishi. Ya ba kishin na fa ku rage. Abin da an ce ba zai yi ba, kaki ce zai yi. Yanzu don kishinki ba zai sa a shafe cewa ba za a yi kishi ba. Tun Annabi Adam zuwa duniya mai tashi, kishi ake yi. Bature da baya kishi, cikakken fasiki ne. Zai fita yi zina, matarsa ta je ta yi zina, iya abin da ya gani dama. Zina a gunsu halal ne. Mu kuma addinin mu, in kin riga kin aure, ba ko namiji ya kai ginnu kyau, shikenan mijinki ne. Shi kuma ba zai taɓa wata mace ban ba kai ba. Kana da dokoki. Su kuma zina halal ne a ta yi. Kaga dabbobi da dan adam ba zai zama ɗaya ba. To amma ku kuna so irin radiyon da suke, talabijin da ake zuwa da shi kasan waje, wanda ba su da wani amfani, sun karɓa kuɗi daga America su canja rayuwarmu. Dabbobi amma siffan arewa suke, suna nema su samu wani duniya. Za su gane kurensu, don bala'i ki canja al'ummanki a kan tabi'a mai kyau zuwa tabi'a dabbanci. In kin samu cikin kabari ko an kwanta da kabari za ki gani.
Wayewa ya zama wayewa mai albarka da tausayi da rahama da jinka da sani ya kamata. Amma a koya mutane yadda za su yi fasikanci, a koya mutane yadda za su sata, a koya mutane rashin kunya, a koya namiji nemo namiji, a koya mace ta nemo mace. Wannan tabi'a ce, dabbanci ne. Ya amfaninsa? Yake cewa حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني عمرو أنا عبد ربه. Wannan suna Abdurrabbi mafi yawa 'yan Pakistan da 'yan Afghanistan waɗannan suna yawan yin wannan. Sun ce mu koma can, ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza ada almarid, manzan Allah ya kai ziyara mara lafiya, jalasa inda ra'asi, ina zaune kusa da kansa dai imangana iji. A malama, a madda hankali kai malama, a madda hankali ku ajiye shi. Ina fata an gane. A jalasa inda ra'asi, ka ki je ziyara kuma a je wajen namiji a je a zauna kan miji, ba mijinki ba, ki je ki zauna kansa ana kallon sa a ce wai ya tabbata suna a je a zauna. Ai a tafi sannu yar boko a taimake ni. Towa to idza adal marid jalasa inda ra'si, a zauna kan daidai kansa. Ustaza, ba na nufi ba ne fahim mataki tiglisi inda rasa da kula haza sabata sunna, ba wannan ba ne. Sunna ya kwaci maza mutane ana ta fama. To a oho, shaitan ya ƙyale ku ne. Idza ada marid jalasa inda ra'si, sha zauna akan waje kan summa kal sab'un miraran, shi ya fada su bakwai ina maimaitawa. Me ya ce? Kun je su bakwai fa. As'alullah al'azim, ina roki Allah mai girma, rabbul arshi azim, Ubangiji mai girma mai al'arshi, an yashfika, e baka lafiya. Ku ke wannan lafzin, lafzi ne mai albarka. Wannan addu'an farko da na ji shi a ƙarshe bakin mace na ji a cikinku ta nan na maza su zo shi zance ya ta zo ta zauna shi na ji tana karanta yadda hadisi take. Cikin ku akwai masu madda hankali a da dawa take yi, za a ganta yana daga cikin matan da rayuwanta ta tasirantuwa rayuwa kan mijinta. Dr. Hassan Gwarzo, duk mutum da ya san Kano yake, ya san su ne 'yan Kano da suka taimaka da'awa maza da mata. A ta asibiti ya gina mu'assasa Ali bin Abi Talib, ya yi kaza, ya yi kaza, ya fito da 'ya'yan mutane sun je sun yi karatu. Shi sa Allah ya sa albarka a rayuwarsa, bayansa, matarsa haka. Farko addu'a da na ji ban da lafiya shekaru 30 da ya wuce, a bakin ta na ce ita ce, "Assalamu alaikum, muna kwanci asibiti, asalullah rabbul arshi azim yashfik." Wallahi take karanta na ji. Ina fata an gane, a kiyaye waɗannan karatu yana da amfani. As'alullah al-azim rabbal arshi azim. Ba za a ce rabu ba, rabba. Me yasa? Ha? Me yasa as'alullah al-azima? Na fatan rabbal arshi azim. Me yasa aka ce rabba? Ha? Menene? Wala fada mun kan gaskiya ta fada. Wace ce ne? Ayyabinta a kin kyauta. Rabba maf'ul ne, siffa rabu ne. Shi sa jabinta ai ashe kin yi abun ƙoƙari. As'alullah, Allah shine maf'ul awwal.
Al'azim sifa Allah ne, rabba kuma sifa Allah ne. Ashe yanzu shekaru bai zo muku, mun ga kun zama da kijawa. To rabba al'arshi na so kun tafi. To kai yar boko, ba fulata na rabban nan al'arshin nan me yasa aka masa kasra? A'a. Idafa ce, an gama. To al'azim fa shi mai idafa alkan al'arshi, saboda shi ma sifa menene ne? Sifa al'arshi ne. To shi sa as'alullaha al'azima rabba, waɗannan nawa ne ne? Yar boko kun ga yadda ya yar ustaza Arabiya yana, to gashi nan malama Rabia, malama Binta ta koya maku lugar Arabiya yau. As'alullaha al'azima rabbal arsh al'azim. Na fata nga an yasfi. Wannan addu'a manzan yi so nawa? So bakwai. Kaga wannan addu'a manzan Allah ƙwaya ɗaya ma na ɗauka masu bakwai. So bakwai manzan Allah yi saboda neman son irin yadda yake son al'ummansa. Ina roko don Allah ya karɓa so ɗaya, so biyu, so uku, so bakwai. Ina ji kalmar manzan Allah ƙwaya ɗaya ma na karɓa, amma so bakwai. Na fata an gane. Fa in kana fi ajalihi ta'khir ufiya min wajhihi. Ya ce fa in kana fi ajalihi ta'khir ufiya min wajhihi. Na fata an gane. Ya ce an yashfika, ya ce in Allah ya karɓa wannan addu'a, to kana ko ina cikin ajali ne, to Allah zai jinkirta a bashi lafiya kaɗan tukun, bai ci karo da nasi ba. Ina fata an gane. Allah ya sa mu gama lafiya. Ai ba karama addu'a ba ne. In Allah zai maka soki da wahalar lafiya da a samu soki kafin ya karɓi ransa. Ya ce wannan hadisin ya inganta ko sahihi rijalu sikat rijalu shekhain gair Minhal ibn Amr. Na fatan gane. Ko da ai maganganu a kan hadisansa ba har da Muslim na suruwaito shi ba, amma hanyoyi ya nuna cewa hadisin hanya ne daban-daban. Yake cewa haddasana Musa kala haddasana Rabi ibn Abdullah kala zahabtu ma Hassan ila Katada na'uduhu. Yace mun je da jika manzo Allah wajen ziyara wanda ake kira Katada na'uduhu, Hassan da Hassan Basri ne. Muna kai masa ziyara, fa da inda ra'asi, sai ya zauna kan kansa, dodo kusa da kansa, kusa da kansa, ba wai ya zauna kansa ba ne. Fa sa'alahu thumma da'a lahu, shi ya tambaye ya hali, ya lafiya, ya kuke, sannan ya fara da addu'a. Kala a cikin addu'a ya ce Allahumma ishfi kalbahu washfi sakmahu. Allah ka masa lafiya zuciyarsa, saboda in kina cikin rashin lafiya zuciya na tattara abubuwan. Shi sa ba a so mutum ikiyaye wakoki. In kina cikin rashin lafiya, wakoki da kika haddace da tunanin banza lokaci ke tattara, ba ki sa ba mala'ika ya zo ya same ki kina waƙa, saboda lokacin baki da wani abu shi wannan aikin suke tattara zuciyanki. Wakokin da kuke ji, kar waƙa ya zama maku farila wallahi. Sau lokacin da kina rashin lafiya ba komai a zuciyanki, to zuciyan zai ringa koro maka wanda suka kuka dawa da wanda ya ma kaza. Lokacin duk tunanin banza ya zo ya tara a zuciyanki da wakoki da abin da bai kamata ba. To shi sa ya ce ina roƙo Allah, Allah ya maka zuciyanka lafiya, ya kiyaye kurakuren zuciya, duk abin da zai cuce zuciya Allah ya kawo da shi. Saboda zuciya shine abin nan. In baki da lafiya kina kwance na ba abin da baya zuwa zuciya. Shagen wakoki da kika tashi kina bana wakokin da kika taba yi, shi kaga ya zo ma maka yi ba kina cikin wannan mala'ika ya zo Ita kana ɗaya fama da waƙa, ai kai kin sai ina zaki tafi. To Allah kiyaye. Da wani kuma ke tuna laifin da aka ma, amma ce Allahumma ishfi kalban, Allah ka bashi lafiya zuciya, ma'ana ne sa zuciya zama mai albarka. Washfi sakamahu, Allah ka bashi cutar da yake tattare shi, Allah ya masa lafiya. Kun gani wannan addu'o'in fa ku kiyaye su. Menene malama? Sai mun gama tukumar, mun gama ba shi ki tambaya ba. Menene? Daga murya ko muryan ka al'aura ne? Eh ƙwarai, ba ki sai samu lokaci soki. Inda maganin ke bashi ki shiga ba za su ba shi magani ba. Inda kullum an shiga ba za a masa ba. Inda za a shiga wurinsa a masa addu'a. Ba kan wannan Allah shi kawo soki. So ɗaya ziyara kenan. Amma in dai kamar mijinki ne menene a waye gari ba kullum shiga ba, a waye gari farkon ganinsa za a yi masa addu'a ba laifi. Eh, amma a ce amma da shi kula ai ba zai yi ba, ba shiga fita shiga fita ba zai yi ba. Eh, na fatan gane. To ina ganin mu tsaya nan. To za mu koma babi ma ya amaru rajulu fi baiti. Namiji inda yana cikin dakinsa me zai yi? Baka gaya ba don za ka zama matar. Eh, akan me? Ya baci? Eh?
Ta bayar a bata receipt.
Waye?
Tun wancan sati 2 ko 3 baya.
Wace ce?
Ɗalibar tana cikin su yayin da suka kira sunan.
Zo zo nan zo ka yi.